Yadda ƙungiyoyin al'umma na fararen hula ke ci gaba da farfaɗo da wato dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar tun bayan dai da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku wato rahotanni kan yadda wasu ƙungiyoyin mata na farar hula suka gudanar da zanga-zanga da zaman dirshan a gaban ofishin wato CEDEAO ko kuma ECOWAS, ƙungiyar nan dai ta wato raya tattalin arzikin yammacin Afirka, kuma wadda ta ƙaƙaba wa Nijar takunkumai na tattalin arziki, wanda a halin yanzu takunkuman ke tasiri a jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasa ke fama da wato wahalar rayuwa a wannan ƙasar. Su dai waɗannan mata sun fito yin zanga-zangan ne dai domin nuna wato alhininsu kan yadda takunkuman ke taɓa wato harkokin wato ci gaba da kuma raya ƙasa a jamhuriyar Nijar da ma tattalin arziki, inda ya ƙara durƙushewa duk a faɗin jamhuriyar Nijar. Har ila yau kuma mun kawo muku rahoto kan yadda ƙungiyoyi ke ci gaba da wato kare da kuma haɓaka wato dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar domin dai dawo da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya wato a halin yanzu. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ana ta horar da matasa kan dimokuraɗiyya da kuma sha'anin mulki a jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar na horas da matasa kan sha'anin dimokuraɗiyya da kuma sha'anin mulki. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a kamar Alternative Espaces Citoyens na ci gaba da horas da matasa kan ƙa'idojin dimokuraɗiyya da tsarin wato mulki. Tun da jimawa dai masana da sauran masu lura da al'amura suka gano cewa ba wai dimokuraɗiyya ce ke kasancewa matsala a ƙasashen Afirka kamar jamhuriyar Nijar ba, sai dai yadda su masu tafiyar da harkokin dimokuraɗiyyar ke haddasa cikas da dalilai da dama kamar son abin duniya ko amfani da mulki don cin zarafin wani ɗan adawa, lamarin da ya sanya duk horon da ake bayarwa ke kasa yin cikakken tasiri. Da yake magana wato Kaka Toda Mamani Gwani, mai horon matasa a ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, ya ce sun lura akwai wato matsala ganin cewa akasarin matasan sai a wajen horo ne suke sanin menene ƙa'idojin dimokuraɗiyya da ma tsarin siyasa, lamarin da ke nuni da cewa akwai jan aiki a gaba. Lallai kuwa idan aka dubi yadda harkokin dimokuraɗiyya suke gudana a ƙasa kamar Nijar, inda ga ƙa'idoji da dimokuraɗiyya ta shimfiɗa wanda akasarinsu wato 'yan siyasa ne ke yin takara, amma daga bisani kowa sai ya yi abin da yake so. Wato idan aka ga ƙa'idojin da dimokuraɗiyya ta shimfiɗa wanda a kansu ne 'yan siyasa ke yin takara, amma daga bisani kowa sai ya yi abin da yake so. Matasa dai da dama sun jima suna samun horo kan tafiyar da dimokuraɗiyya, harkokin siyasa da aƙidoji na nuna kishin ƙasa wanda ƙungiyar Alternative da ma wasu ƙungiyoyin ke bayarwa. Sai dai idan aka dubi yadda matasa da ma wasu 'yan siyasa ke bi tare da nuna goyon baya idan aka yi juyin mulki, abin bai je daidai ba. Kuma a cewar Zainabu Muhammad, wata matashiyar 'yar siyasa da ke samun horo, ta ce akwai sauran rina a kaba, wato har yanzu da sauran rina a kaba domin batun dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Wato babban abin da yanzu ke ƙara jan hankali wanda ma ake ganin zai iya kawo sauyin wato wajen tafiyar da dimokuraɗiyya a nan gaba a ƙasar Nijar shine yunƙurin da sabbin hukumomin mulkin soji ke yi wajen tsabtace wato harkar siyasa da ƙwato ƙasashen Afirka daga hannun 'yan mulkin mallaka da ke gama baki da wasu magabata a wasu ƙasashen na Afirka.
Inda suke karkatar da akalar wato siyasar demokuraɗiyya a jamhuriya ta Nijar da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Lamarin da ya sa a baya wato ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Bazoum aka gabatar da horo da ƙa'idojin demokuraɗiyya da kishin ƙasa ga matasa a shekarar wato 2022. A jamhuriyar Nijar an ƙaddamar da horon sanin makamar siyasa da ƙarfafa demokuraɗiyya da kishin ƙasa ga matasan jam'iyyun siyasa da na ƙungiyoyin fararen hula. Wato ƙungiyar fararen hula ta Alternative wato Espaces Citoyens haɗin gwiwa da ma'aikatar cikin gidan Nijar ta tallafin cibiyar kula da harkokin demokuraɗiyya ta ƙasar Netherlands ne suka shirya shirin a wancan lokacin don nazari kan ci gaban da aka samu ta fannin demokuraɗiyya, sanin dokoki da kuma nuna kishin ƙasa. Tun bayan zagayen farko na horon da ya tattara matasa 120 daga ɓangarori daban-daban na jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin fararen hula da ɗaliban jami'o'i daga jamhuriyar Nijar. Wato lamarin dai da ya sa manyan 'yan siyasa da suka jima suna fafatawa a fagen siyasar Nijar irin su Zainabu Abani na daga cikin waɗanda suka halarci taron, inda ta ce, sanin kowa ne batun bayar da horo ga matasa batu ne na kodayaushe ake ganin cewa kishin ƙasa ya kyautu a saka shi a zukatan yara ƙanana tun suna azuzuwan farko na makarantun boko, amma kuma lamarin ba haka yake ba a ƙasar ta Nijar, inda sai daga bisani ne ake ƙoƙarin neman tanƙwara ƙarfe wanda tun da zafin shi ba a samu aka lanƙwasa shi ba. Tuni waɗanda suka samu wannan horo na farko suka kasance tare da sabbin waɗanda aka zaɓa a wannan karon don raba sani da ilimin da suka koya ga 'yan uwansu matasa na cikin jam'iyyu ko kuma ƙungiyoyin fararen hula da ma ɗaliban jami'a, ciki har da Muhammadu Sa'idu Gajere, ɗalibi a jami'ar birnin Yamai, wanda ya ce idan aka yi la'akari da yawan jam'iyyun siyasar da Nijar take da su da kuma a ce matasa ba su da sanin kan harkokin siyasa da dimokuraɗiyya, abun kunya ne. Abin jira a gani wato shine irin darasin da su kansu jam'iyyun siyasa a jamhuriyar Nijar za su ɗauka daga wato fuskar ƙungiyoyin fararen hula da suke ganin ya kyautu matasa su samu horo kan sanin kishin ƙasa da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa, ko nan gaba a samu babban sauyi a fagen siyasar ƙasar ta Nijar da a yanzu 'yan siyasar ke mayar da shiga siyasa a matsayin wurin yin arziki ba wai sadaukar da kai wajen taimakawa ƙasa ba. A lokacin nan dai, a lokacin da shugaba Muhammadu Bazoum ke kan mulki, an gudanar da wannan maƙalar a jamhuriyar Nijar. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaku da cewa idan har wannan shine zuwan ku na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baku damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.